الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau khutubar mu tana bayani ne game da wannan wata wanda muke ciki, watan al-Muharram, wanda wannan wata na al-Muharram shine wata na farko a cikin tsarin watanni na shekarar musulunci. A kwanakin baya da suka huce, idan ka zo kana bayanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ce shekara 1444. A yanzu kuma mun shiga shekara 1445. Wannan wata na al-Muharram yana daga cikin zamunna da kuma lokutayya wayanda suke masu daraja. Allah madaukakin sarki shi yake zaɓa na abin da ya ga dama daga cikin halittun shi, ya ba su wata falala ko wani fifiko, kamar yadda Allah ya zaɓi waɗansu daga cikin bayi ya maida su suka zamanto manzanni daga cikin mala'iku da kuma cikin 'yan adam. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓar waɗanda ya ga dama daga cikin 'yan adam ya maida su zamanto manzanni, annabawa, kuma shi yake zaɓar waɗanda ya ga dama daga cikin mala'iku ya rinka aiko su da saƙon wahayi zuwa ga annabawan Allah. To haka lokutayya da zamunna, Allah yakan zaɓi wani lokaci ya ba shi fifiko akan sauran lokutayya, ko ya zaɓi wata rana ya ba ta daraja akan sauran kwanakin sati, ko kuma ya zaɓi wani wata ya ba shi fifiko akan sauran watanni da kuma lokutayya, ya keɓance shi da waɗansu ababe keɓantattu wanda babu lokacin da adda wannan ababen sai shi wannan wanda Allah ya zaɓa. Allah ya ce: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halittar abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓar abin da ya ga dama daga cikin halittu. Watan al-Muharram yana ɗaya daga cikin watanni wanda suke masu albarka. Allah ya keɓance su da waɗansu ababe na darajoji da falala. Na daga cikin darajojin watan al-Muharram, akan jingina shi ga Allah maɗaukakin sarki, akan ce mai shahrullahi al-Muharram, watan Allah na al-Muharram, tare da cewa dukkan watanni 12 da ke cikin shekara Allah shi yake halittar su, amma sai aka baiwa al-Muharram wani matsayi na musamman na karramawa da darajantawa na a jingina shi ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa shahrullahi al-Muharram, wannan wata na al-Muharram wanda shine wata na Allah maɗaukakin sarki. Wata al-Muharram yana cikin watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma da daraja, wanda Allah ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa minha arba'atun hurum. Daga cikin wata 12 da ke shekara akwai watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma ne da daraja. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe tsayayye. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku rinka zaluntar kawunan ku a cikin waɗannan watanni. Wato watan al-Muharram yana ɗaya daga cikin watannin da saboda darajarsu sabon Allah haramun ne a kowane lokaci, amma ya yi muni a cikin waɗannan watanni masu alfarma irin watan al-Muharram da makamantan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance watan al-Muharram yana bayyanar da darajar shi da fifikon shi da waɗansu ababe. Daga ciki Annabi yana yawaita yin azumi cikin wannan wata. Hadisi ya zo a Sahihu Muslim daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Abu Huraira yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi wanda mutum za ya yi, azumi wanda yake na nafila bayan watan azumin Ramadan, babu wani wata da azumi yake da falala a ciki kamar wannan wata na al-Muharram. Afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi mafi lada da falala da girma da daraja a wajen Allah shine azumin nafilan da za ka yi a wannan wata na ainihin al-Muharram. Wata al-Muharram, mafi girman ranar da ya kamata ka azumta a ciki bayan dukkan shi lokaci ne na azumi, akwai ranar Ashura. Ranar Ashura ita ce rana ta 10 ga wannan wata din na al-Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da falalar azumtar wannan rana, kuma wannan rana ta Ashura.
Wadda ita ce rana ta 10 cikin wata Almuharram, rana ce mai tarihi sosai. Akwai ababe da yawa wanda suka faru a cikinta na tarihi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ya taso a cikin Qurayshawa, ya isko idan rana Ashura ta kama, Qurayshawa sukan yi azumin wannan ranar tun kamin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin zama annabi wanda Allah ya aiko shi. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam shi ma tun a Makka ya kasance yana azumtar ranar Ashura kamin ma ya yi hijira. Haka bayan ya yi hijira ya zo garin Madina, ya isko Yahudawa da Nasara suna girmamar da ranar Ashura, kuma ya ga cewa Yahudawa wannan ranar sukan maida ta kamar ranar buki, sannan kuma waɗansu daga cikinsu sukan azumci ma ranar Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye su menene dalilin da ya sa suke yin azumi a ranar Ashura. Suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya sa a wannan ranar Ashura ita ce ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da mabiyan shi daga Fir'auna da kuma rundunonin shi. A wannan ranar ta Ashura ita ce ranar da Allah ya halaka Fir'auna da ainihin rundunonin shi bayan sun tinkari Annabi Musa da mabiyan shi da niyyar cewa za su halaka su. Da haka sai ya zamanto bayan wannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya kasance yakan yi azumi a ranar Ashura saboda godiya ga Allah wanda ya halaka Fir'auna da mabiyan shi kuma ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma sauran ragowar Banu Isra'il. Da haka su ma Yahudawa tun da Annabi Musa na azumtar wannan ranar, su ma sai suka maida ta ranar da za su rinka yin azumi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabbai, nahnu ahaqqu bi Musa minhu, mu mun yi cancantar Annabi Musa sama da Yahudawa, saboda Annabi Musa musulmi ne, Annabi Musa namu ne, Annabi Musa ba Yahudanci yayi ba, wanda ma addinin musulunci yayi. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto yana azumtar rana Ashura, kuma yana umarnin musulmai su rinka yin azumi a wannan rana. Aka zo wani mataki na gaba wanda a cikin wannan matakin sai Allah ya farillantar da yin azumin Ashura. Wannan kuma kamin a fara azumin Ramadana kenan. Sai ya zamanto a tsawon shekara rana guda ce ake azumi na farilla, wanda shine rana Ashura, wanda daga baya aka shahe farillancin azumin Ashura, sai ya zamanto sunna ce mustahabbiya wadda ake so musulmi yayi, sai ya zamanto an farillantar da azumi na Ramadan. Amma duk da azumin Ashura ba farilla ba ne, yana da falala, yana da lada, saboda hadisi ya zo a Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar Ashura ina sa rai a wajen Allah, ina kwaɗayi a wajen Allah, duk musulmin da ya azumci wannan rana Allah ya karkare mai zunubin shekarar da ta gabata. Kenan wannan falala ce wadda ya kamata musulmi ya ribace ta, cewa azumin Ashura wanda ake yi a 10 ga watan Almuharram, wata na farko a shekarar musulunci, idan musulmi ya azumce shi za a ainihin gafarta mai zunubin shekarar da ta gabata, wato zunubin shekara ɗaya. Bayan haka ana nan ana rayuwa, sai sahabbai suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ranar Ashura wata rana ce wadda Yahuda suna kamba mata sosai. Suka nemi Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su wani abin da zai ƙara bambance musulmi da Yahudawa game da wannan ranar. Wannan kenan shekara ɗaya kamin Annabi ya rasu kenan, sauran shekara ɗaya Annabi ya rasu, sahabbai suka mishi wannan magana. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu, idan Allah ya kai mu baɗi za mu yi azumin ranar 9 da rana ta 10. Shine Abdullahi na Abbas yake cewa kamin baɗi ɗin ta dawo sai Allah ya karɓi ran Annabi alaihi salatu wassalam. Amma bayan haka sai ya zamanto sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki har a yau sun kasance sukan yi azumin rana ta 9 wadda ake kira Tasu'a da rana ta 10. Da haka abin da ya hi falala kuma ya hi lada shi ne mutum kai azumin rana ta 9 da rana ta 10 a wannan wata na Almuharram, sai ya zamanto kai azumin Tasu'a da kuma azumin Ashura. Mafi karamcin abin da za ka yi shi ne ka yi Ashurar, ko da baka samu kai na 9 ba, to lalle ka yi ƙoƙari kai na 10. Dan malamai sun tabbatar da cewa idan kai azumin rana ta 10 ita kaɗai, wannan ma yana yi ya wadatar, ba ka yi laihi ba, ba ka aikata makaruhi ba. Kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa yin azumin ranar Ashura Yana karkare ma mutum zunubin shekara ɗaya, wato kamar yadda Annabi ya gai kenan alaihi salatu wassalam. Sannan ba makaruhi ba ne mutum ya azumci wannan ranar ta 10 ita kadai ta Ashura ba tare da Tasu'a ba. Amma game da cewa za ka iya ka yi 10 da 11, hadisan da suka zo a wannan babi masu cewa kana iya kai rana ta 10 da rana ta 11, waɗannan hadisai ne wanda al-Imam Ahmad ya rawaito su, Ibn Khuzaima ya rawaito da waɗansu daga cikin malamai, amma hadisai ne wanda ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine a yi azumin rana ta 9 da rana ta 10. Hadisin da ke cewa ko kai 9 da 10 ko kai 10 da 11, wannan hadisi ɗin bai inganta ba. 9 da 10 wannan shine abin da ya ainihin inganta. Haka malamai sukan bayyanar da cewa azumin Tasu'a da Ashura, ko da ana bin mutum bashin azumi, ko da akwai ramko a kanka, kana iya kai azumin Tasu'a da azumin Ashura, dan babu cin karo tsakanin yin azumin Ashura da Tasu'a da kuma ramkon da ke kan mutum. Haka mutum yana iya yayi azumin Tasu'a da Ashura ko da sun haɗo ranar Juma'a ko kuma ranar Asabar, wanda a wannan shekarar ranar Ashura tana kama ne ranar Juma'a, tunda a yau muna 3 ga wata kenan, Juma'a mai zuwa za ta zama rana ta 10. To kana iya kai Alhamis da Juma'a kenan, ko kuma kai ranar Juma'a ita kadai. Da haka irin waɗannan nau'ukan azumi wanda ake Tasu'a ko Ashura ko ranar Arafa ko abin da ya kama da wannan, ana iya a yi su ko da sun haɗo ranar Juma'a ko kuma sun haɗo ranar Asabar. Abinda shari'a ta hana shine mutum ka riƙi ranar Juma'a ka ce kai in ba Juma'a zuwa Juma'a baka azumi na nafila, ko ka ce in ba Juma'a zuwa Juma'a baka sadaka, ko ka ce in ba Juma'a zuwa Juma'a baka yin qiyamul layl. Wannan shine abin da shari'a take zargi. Amma idan akwai wani azumi mai falala mai lada wanda kake so ka yi, sai wannan azumin ya faɗo ranar Juma'a, to ya halatta ka yi shi, saboda manuwarka azumtar azumin ne, ba ranar ba kake kallo. Saboda inda ya faɗo wata ranar da ba Juma'a ba ma, za ka yi kai wannan azumi. To haka ranar Asabar, abinda aka hana mutum ya riƙe ranar Asabar, ranar samedi kenan, ka ce kai azumi za ka rinƙa yi samdi zuwa samdi, wannan shi ne shari'a ta hana. Amma idan wani azumi wanda ita shari'a ta ce a yi mai falala da lada, kamar azumin Arafa, kamar Tasu'a ko Ashura, sai suka faɗo ranar Asabar, musulmi yana iya azumce su, babu wani laifi a kan shi. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.